Sai ta wuta tana ci, ga sanyi ana yi. Yana so ya je ya nemo abin da za su ji ɗumi shi da iyalinsa. Ashe Allah ne a gun. Ashe Allah ne a wajen. Kuma abin ya bashi mamaki, ga jeji yana ci da wuta amma kuma jejin bai ƙone ba.
Kuma sanyi.
Eh, sai ya je, yana zuwa shine Allah ya masa magana, inni ana Allahu rabbul alamin, ni ne Allah ubangijin talikai. Me a hannunka? Ice sanda ne. Me kake da shi? Ina kiwon dabbobi da kaza da kaza da ina yin amfani da ice. Jefar, sai jefar, sai ga maciji, sai ya hura zai ice. Manzanni ba sa guduwa. Duk duniya ba wanda ya taɓa shekara 3000. Annabi Nuhu ya shekara 990. Annabi Adam ya shekara 1030. Amma ba wanda ya shekara 3000. Sai wani bawan Allah da ya shekara 1000, wani Balwanu ɗan Hafsu.
Shekara 1000 yayi.
Ka taɓa jin labarinsa?
A ba masu sauraro.
Balwanu ɗan Hafs. Wallahi ƙasa ce mai tarihi, ƙasa ce mai ci gaba, ƙasa ce mai ban mamaki. Kuma har yanzu a Afirka ba wanda ya fi su ƙarfin soja. In dai ƙarfin soja ne da kayan yaƙi, har yanzu a Afirka ba wanda ya fi su. Saboda kaga Jamal Abdul Nasir da Rasha iya harka. Rasha ta dinga bashi makamai shekara 16. Rasha ce uwar gidansa, Rasha ce ta taimake shi. To da ka Egypt gaskiya wuri ne, kuma ana son ma ka dinga zuwa, in ka je ma ka dinga zuwa irin Ɗura Sina, ka je ka ga tarihi, ka je ka ga wannan dutsen wanda aka dinga saukar da Attaura, ka ga yadda dutsen yake. Ka san Annabi Musa sau 139 Allah ya ambace shi a Qur'ani.
130.
Eh. Sau 139 Allah ya ambaci Annabi Musa a Qur'ani. To saboda haka ya kamata ka san a ina Annabi Musa ma ya rayu. A wani gari, a wace ƙasa, ina ne location ɗin. Ya kamata ka je inda hali ka je ka gani, kai ziyara.
To tun da shi yana nan, a mu ɗan taɓa, mu taɓa masu sauraro abin da ya samu mana.
Na me?
A kan rayuwarsa da inda ya rayuwa ɗin. A nan Ɗura Sina ɗin ne ko ina?
Annabi Musa fa a Egypt ya rayu. Kuma bai shiga wata ƙasa ba in ban da Egypt.
Saƙonsa duk Afirka ne.
Eh, a Afirka ne. A iya Egypt ya rayu. Na gaya muku ya fita daga cikin jinsin Banu Isra'ila, amma bai taɓa shiga ƙasar Isra'ila sau ɗaya ba. Ƙafarsa ba ta taɓa taka Isra'ila sau ɗaya ba.
Garin kakanninsa.
Eh, bai taɓa shiga ba. A Misra aka haife shi, ya yi ta gwagwarmaya, ya dai je Madiyan. Lokacin da Fir'auna ya ce a nemo shi a kashe shi saboda kashe wannan Ƙibɗi da yi. Ai sai tafi Madiyan. To ina ne Madiyan? Ɗura Sina ne Madiyan ɗin ma.
Shi ne ake Madayana yanzu?
Gari ne guda. Eh, Madiyana. Madiyana. Ko Madiyanan nan shi ma ai ɗan Annabi Ibrahim ne. Ka gane? Annabi Ibrahim ya auri wata mace bayan Nana Saratu da Hajara, Kitura. Itura. Ita Itura ita ta haifi Madiyana. Madiyana kuma daga jikinsa aka haifi Annabi Shu'aibu. Shi za ka ji ma Allah ya ce an aiki Annabi Shu'aibu ga mutanen Madiyana. Ma'ana bayan mutuwar wannan Madiyana ɗin sai aka sa garin Madiyana. Suna ne a Madiyana, mutum ne ɗan Annabi Ibrahim ne. To Annabi Musa ya je Madiyana. Saboda Fir'auna yana neman sa ya kashe shi. To da ya zo kaga ayyatar da wani bawan Allah. Wasu suka ce Annabi Shu'aibu ne. Ka gane? Amma Ibn Kasir ya yi bayani ba Annabi Shu'aibu ba ne, kuma na yadda. Domin Annabi Shu'aibu alayhi salam tsakaninsa da Annabi Musa gaskiya da nisa. Gaskiya da nisa. Domin Annabi Shu'aibu ya yi zamani da Annabi Yusuf. Shi kuma Annabi Yusuf tsakaninsa da Annabi Musa shekara 700. So da kai ta yaya za a ce Annabi Shu'aibu shine a nan wajen? Ba Annabi Shu'aibu ba ne. Bawan Allah ne dai, waliyin Allah. Shi tarar a Madiyana. Sai wasu kuma suke cewa a'a, Annabi Shu'aibu ne, wai Annabi Shu'aibu ya shekara 3000 a duniya. Kaga ya shekara 3000, ai sai ya tada manzon Allah ma. To shekara 3000, ba wanda ya taɓa shekara 3000 duk duniya. Duk duniya ba wanda ya taɓa shekara 3000.
Annabi Nuhu ya shekara 990. Annabi Adam ya shekara 1030. Amma ba wanda ya shekara 3000. Sai wani bawan Allah da ya shekara 1000, wani Balwanu ɗan Hafsu.
Shekara 1000 yayi.
Ka taɓa jin labarinsa?
A ba masu sauraro.
Balwanu ɗan Hafs sarki ne a Yemen, Himyar kenan. Ya rayu tun zamanin Annabi Nuhu. Balwanu ɗan Hafsu sarki ne a Himyar. Shekararsa 1000 a duniya. Ya auri mata 1000 a duniya. Ya haifi 'ya'ya 1000 a duniya, ya ci gari 1000 da yaƙi. Yana nan a cikin Al-Mustatraf reference. Balwanu ɗan Hafs sarki ne a Himyar. Shi ya samu wannan tagomashin a duniya.
Kuma mai dubu dubu dubu.
Dubu dubu, mai dubu kenan.
Shine mai dubu dubu.
Eh, mai dubu kenan. Saboda haka ba Annabi a Shu'aibu Annabi Musa ya tarar ba. Bawan Allah ne tarar da shi, wanda har suka yi yarjejeniya a tsakani, ya man noma shekara 7, har ya ba shi ya Zipora, Sahura kenan. Safura. Ka gane? Turanci Zipora.
To, mu da Hausa mu ce sahura.
Larabci Eh, ku ce sahura. Eh?
Mu da Hausa.
Eh, da Larabci kuma fa? Eh? Zipora. Can Zipora, nan Sipora, nan kuma Sahura. Sai ya aure ta. Wanda daga baya yake so ya je ga ‘yan uwansa su Annabi Haruna. Shine ya biyo wannan jejin. Shine da ya biyo wannan jejin sai ya tarar wuta tana ci. Ga sanyi ana yi. Yana so ya je ya nemo abin da za su ji ɗumi shi da iyalinsa. Ashe Allah ne a gun. Ashe Allah ne a wajen. Kuma abin ya bashi mamaki, ga jeji yana ci da wuta amma kuma jejin bai ƙone ba.
Kuma sanyi.
Eh, sai ya je, yana zuwa shine Allah ya masa magana. Inni ana Allahu rabbul alamin. Ni ne Allah ubangijin talikai. Me a hannunka? Ice sanda ne. Me kake da shi? Ina kiwon dabbobi da kaza da kaza da ina yin amfani da ice jefar, sai jefar. Sai ga maciji, sai ya hura ice, manzanni ba sa guduwa. Kama ta ya Musa. Ina hannayenka? Ice ga su, ce sa'a nan ɗinka, ya sa haka a hammatarsa. Ya fito da su, ya fito da su sai haske. To waɗannan su ne ayoyin da zaka fara zuwa ka gaya Fir'auna. Ce Allah, to ni ai bana iya magana. Ina shine dalilin da ya addu'a, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri. O Lord, expand for me my breast. Wa yassir li amri, and make easy for me my task. Wa halul uqdatan min lisani, and remove impediment from my tongue. Yafqahu qawli, that is, they may understand what I say. Ne ce to ga Haruna, Haruna akhi. Allah ya ce ya yarda, shine Annabi Haruna ya zama annabi, sai ya zama lauyan Annabi Musa. Lauya ne na Annabi Musa. In Annabi Musa ya faɗa, shi kuma sai ya fassara, sai ya bayani, tunda shi ba shi da wannan matsalar ta harshe. A haka suka je fa suka ɗunguma, aka je wajen Fir'auna, aka ta wannan rigimar.
Wata hikimar Ubangiji sai ya haɗa su su
Yi mana, aka yi ta wannan wa da ƙani. Annabi Haruna wa, Annabi Musa ƙani. Amma a risala, a manzanci, Annabi Musa ne gaba da shi. Aka yi ta rigima. Har aka zo Fir'auna, ka san rigimar Annabi Musa da Fir'auna da ya jawo ayoyi a Misra. Ai ayoyi da yawa sun faru a Misra. To da shi abin da Annabi Musa yake so, fa arsil ma iya bani Isra'il. Ka bani banu Isra'ila, ka ƙyale mu, za mu fita mu je mu idi kwana 3, za mu dawo. Fir'auna ya ce a na baku guduwa za ku. Kuna nan kuna mana aiki? Ma'ana kuna gina pyramid? Kuna gina ta, kuna mana aiki, muna jin daɗi.
Ya mai da su bayi.
Eh, ya mai da su bayi. Ya mai da su bayi, ya tsananta musu. Sannan ka ce za ku je ku yi ibada wai da idi kwana 3, ai guduwa za ku yi. To dalilin wannan shi kuma Allah ya ce sai ya takura Fir'auna, dole sai ya ba su.
AMC Hausa, hasken al'umma.